Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Tun daga ranar ban kuma gane mishi ba, wani sabon miskilanci ya ƙara har ranar sallah da aka kawo mana kayanmu muka nufi Zaria. Abincin da na kai da kuma turarurrukan da na ba mahaifan shi ya yi musu daɗi. Da dare aka zo kwanciya, nan Mama Kilishi ta bani wani haɗi na madara na shanye, sannan ta kora ni side ɗin shi. Ɗakin Hajiya na koma na je zan kwanta. Murmushi ta yi cike da kunya ta ce, "Maryam, tashi ki tafi gurin mijinki, ni ma gurin nawa mijin za ni." Wani abu kamar gumba ta bani na ci, na fita duk kunya ta kama ni. Tura baki dai na je falon na same shi shi ɗaya. A babbar kujerar falon na kwanta, yana gama abin da yake ya tashi ya bar min falon. Hadari ne ya taso aka fara iska, wutar gidan ya ɗauke. Wani uban tsawa aka yi, da gudu na farka na shige ɗakin da ke kusa da ni na haye gadon. Ban san da mutum ba, shi ma tsawar ce ta farkar da shi daga barcin da yake, ya tuna da ni a falo. Ji na yi an lalubo ni, ai kuwa na fasa mishi ihu. Toshe min baki ya janyo ni jikin shi. Nan jikina ya shiga rawa. "Relax my dear, babu abin da zan tsinta a jikinki." To ni ƙyale ni na sauka. Ka san ban taɓa kwana a kusa da namiji ba. Matse ni yayi da jikin shi dan dole na yi shiru, a tare muke sauke ajiyar zuciya. Da ƙyar barci ya yi gaba da shi. Da ƙyar barci ya yi gaba da ni, shi kuwa gabaki ɗaya na kunna mishi danjar shi sai shafa bayan yake har aka fara ruwa. Da ƙyar barci ya gaba da shi ina maƙale. Da asuba kowa ya riga ni tashi, kallon fuska na yayi a hankali yake shafa fuskar har na fara buɗe idona. Shagala yayi da kallon eyelashes ɗina wanda suke cike kuma a tsaitsaye. Gyaran murya yayi cikin dakewa ya ce, "Tashi, kin zo kin maƙale min kamar kin samu wani mijinki. Ni dai ba mijinki ba ne ehe. Dan idan na ƙyale ki a cikin gidan iyayena ɓata ni za ki yi, ki sa ni jin kunyar su." Zaro ido na yi na miƙe, sai lokacin na ga ashe duk kusan ma rigar tawa duk ta yaye. Ga ni na kanainaye shi. A kunyace na sauka a gadon ya ce, "Gulmammiya, kin zo kin ɓata min rayuwa shine za ki gudu." Ban kuma jin batun shi ba na fice a side ɗin sai gurin Hajiya da take sallar raka'atanil fijir. Ni ma alwala ne na zo na fara. Muna gurin har aka kira asuba, muna idarwa muka sunkuya azkar. Har na fara gyangyaɗi, nuna min ɗaya ɗakin shi tai na miƙe na je na kwanta. Tun da na shiga nake sunsuno ƙamshinsa. A katifar na yi masauki, tuni barci ya gaba da ni. Ko da ya zo gaida ita sun ɗan taɓa hira ya tashi ya shige ɗakin, wanda na yi kane-kane a tsakiyar gadon. Fasa shiga yayi yana juyawa ya ga babu Hajiyarsa a falon, shiga yayi ya gyara min kwanciya. Sannan ya raɓa gefe na ya kwanta tare da maida ni jikin shi. Ajiyar zuciya na sauke, shi ma kuma haka, barci sosai muka yi. Har aka fara shirin zuwa fada muna ɗakin muna barcin asara. Alhajinsu ya shigo da shirinsa yake tambayar Mama Kilishi da Ruƙayya, "Ina ɗanki?" Ai tun da ya shigo bayan ya dawo masallaci ban kuma ganin shi ba. Yaya ko yana ɗakin shi ne? Ta tambayi Umma wacce kunya ya hana ta sakat, da ƙyar ta ce, "Yana tare da Maryam Sajida kuma ina tunanin barci." To ai ba damuwa, hakan ma ya yi. Idan ya farka ya same ni a fada. Ya yi gaba abin shi. Murmushi Mama Kilishi take dokawa cike da farin ciki, ta goge ƙwallo da ke shirin sauko mata ta ce, "Yaya kin ga ikon Allah, daga zuwa ta fara sauya al'amura, kai wannan abu ya yi min daɗi." Murmushi Hajiya ta yi, daga nan ba su kuma cewa komai ba. Wayyo Allah, na samu katifa a tunanina ashe jikin my lucky ne. Sai ƙara shigewa nake. Barci ya yi daɗi. Kusan 11 saura ya farka. Ganin yadda na shige, agogon ɗakin ya kalla ya rasa yadda zai ya raba ni da jikin shi. Kawai sai ya cusa hannun shi cikin riga na yana min tafiyar tsutsa. Buɗe idanuna na yi da ƙyar, ganin hannu na zagaye da wuyan shi ga fuskata a gurin. Ya sa ni wartsakewa babu shiri don abin da yake min zai kunce min tunanina ne. Miƙewa zan ya dawo da ni tare da matse ni ce, "Waye ya aiko ki ɗakina? Don gulma kin zo kin wani manne min, ana ganin ki kamar wata musulmar ƙwarai. Nan kuwa tantiriya ce ke ɗin. Ji yadda kika saƙale ni."
Oho, ni fa maganar bata bani haushi ba. Asali ma mamakin yadda yake zaro magana yake. Ɗago kaina na tare da tura bakina gaba na ce, ni fa ka zo ka samu a ɗakin kuma ka ce waye ta aiko ni? In ce yanzu ma hannunka ba wani guri yake ƙoƙarin zuwa ba. Zaro ido ya cike da mamaki ya ce, bari na tura hannun nawa inda ba su sani ba. Gulmamme. Haka da wayo ya yi ta latsa ni son ran shi da na gaji na sa mishi kuka. Dan yana murje ni yana yaɓa min magana wai, oho, ni Yunusa dama haka kike ban sani ba. Kin ji namiji a kusa da ke sai wani rufe idanun kike, ke ga ki 'yar hannu, to ƙwalelanki dan babu abin da zan yi da 'yar ƙaramar budurwa irin ki. Ɗan rainin hankali yana min hakan kuma yana min wannan maganar. Kuka na saka tare da tura shi na ce saukar min a jikina ka je gurin iyaye. Shiru kake ji, ƙwalla kuwa suka shiga wasan tsere a idanuna. Mai nasara ya damƙi sai taune su yake yanda ya ga dama. Aunty Mom, ni fa na gaji, ki tashi ki tada Daddy an fara hawan sallah, in ji Huda. Breaking kiss ɗin ya can ƙasar maƙoshinsa ya ce my queen ga mu nan zuwa. Okay Daddy, ku hanzarta dai. Shigowar Hajiya ta ji yanda ya ce okay, ta san halin ɗanta sarai ba haka muryar shi yake ba. Jan Huda ta yi ta yo waje ta dangware kanta ta ce, amma an yi shashasha, wa ya ce ki je musu? Kai amma dai Ruƙayya Allah ya kintsa mana ke. Amin Hajiyalle. Tana gama faɗar haka ta juya abinta. Da ƙyar ya ɗaga a kaina tare da sumbatar goshina, duk na ji ni daban kamar akwai abin da ke bin jikina. Tashi ki haɗa mana ruwan wanka. A kunyace na miƙe na shige ban ɗakin na haɗa ruwan zan fito har ya shigo. Sunkuyar da kaina ne don na gan shi ɗaure da towel, riƙo hannuna ya yi muka shiga ruwan. Ɗago kaina na yi ina kallon fuskar shi, idanun shi a lumshe kamar ba shi ya magana ba kuma ya matse ni a jikin shi. Za ki daina kallo na ne ko yaya? Lallai ma kuwa. Fu na miƙe a cikin ruwan zan fita ya maida ni ciki tare da wani tsare fuskar shi ciki-ciki ya ce, kin manta ba ki yi wankan tsarki ba. Ai ban san lokacin da na fita daga ruwan ba na tsaya a gaban shower na sake ruwa na yi wanka. Jin shi na yi a bayana. Ok, mu je mu shirya don an riga da an fara wasan, ta ce min. A gurguje muka yi kwalliya inda muka saka lace golden sai ta min ɗauri bayan ta gama min kwalliya na ce ina hijab ɗina. Zaro idon da ta waje cike da mamaki ta ce, to babu saka hijab sai alkyabba. Dan kin san Daddy shine wakilin Alhaji kuma duk wani wakili yana zuwa yakan je gaban matar shi ya nuna mata bajinta da iyawar shi akan doki. Kuma asali ma Daddy ɗan wasan polo ne, kin ga ta ko'ina ya iya sarrafa doki. Dan Allah Aunty Mom nuna mishi ke ma za ki yi iya abin da sauran matan suke, dan za ki gani da idonki. To Ja'ira sai ku fito ko? Dan ba kwana za mu yi ba a garin, damina ne, in ji Mama Kilishi. Alkyabba ta kalar milk ne sai ratsin golden, muna fitowa shi ma ya fito da uban shirgi. Bayan ya saka farar shadda ya ɗaura shakwara a kan na dark blue a kan jamfar. Sai rawanin da ya inda aka kafa mishi hular aka bi da naɗi sosai. Sannan aka ɗaura ɗamara a jikin shi na wasu ƙyale-ƙyalen yadi mai ɗaukar ido. Ajiyar zuciya na sauke tare da janye idanuna a kan shi. Wow Daddy, ka ga yadda ka fito kamar saraki kuwa? Aunty Mom don Allah zo mu yi hoto. Jan hannuna dai ta ciro wayarta ta manna ni da jikin shi, ita ma ta koma gefen shi. Muka ɗauki hoton. Sai da Suleiman ya shigo, tsaki ya ja cikin masifa ya ce, amma wallahi ba ka da kirki. Ka san tun yaushe muke jiran ka, wato ga maraina wayo. Ka zo kana ɗaukar hoto, ya yi maka kyau. Ina jin lokacin da ya tura hannun shi cikin alkabbar ya lakuci kuɓina sai da na zabura tafiyar shi yana isa bakin ƙofar ya jiyo ya kashe min ido. Sunkuyar da kaina na yi na ce ɗan rainin latsi. Suna fita mu ma muka fito. Motar Alhaji ya bar mana muka tafi a ciki, da ƙyar muka samu gurin fakin inda ake taron muka isa. Kowane mai rawani wanda matsayin shi babba ne a fada da gurin zaman shi. Haka ma sauran wakilan sarki da wakilansu, kujerar wakilin Marafan Zazzau aka nuna mana, wanda matar shi za ta zauna da iyalan shi. Kowane wakili haka ake ba su duk shekara. Huda ce ke zama a gurin, sai ga shi wannan shekarar na zauna ita ta zauna kusa da ni. Nan muka ci gaba da kallo. A hankali wakilan suka shiga kai gaisuwa. Janyo wani pink warm Huda ta yi ta ajiye a gabana ta ce Aunty Mom, yanzu za ki ga yadda mata ke nuna mazajen su love. Can ana fara wasa na shiga ganin salon a gun matan. Mamaki ya hana ni fahimtar komai daga wacce Idan mijinta ya zo za ta tashi ta kai mishi ruwa, sai masu tura yaransu. Ana haka Sulaiman ya zo a guje. Matar shi Safina ta miƙe ta kai mishi ruwa da Fanta. Buɗe kular Huda ta yi ta ciro lemon Power Horse ta miƙa min, murmushi ta yi ta ce ga Daddy na can. Ya kusan zuwa amma zai kai gaisuwa ga Sarkin Zazzau. A sukwane ya taho da dokin inda ya yi tirjiya a gabanmu. Takobin hannun shi ya wurga sama yana kallo na. Cikin sauri Huda ta ce sumbaci hannunki ki hura mishi iska please. Jikina na rawa na kai hannuna bakina na sumbata tare da hura mishi. Kafin takobin ya iso Mai Nasara ya amshi saƙona. Tare da zillewa ya cafke takobin ya je gaban sarki. Hannun shi ɗaya da takobi ɗaya damƙe da abin da na aika mishi. Yana kuma bai riƙe linzamin dokin ba ya miƙa gaisuwar shi. Kowa ya razana da ganin abin da yake aikatawa. To ya za a yi, masanin doki ne. Yana miƙa gaisuwar ya kamo linzamin ya dawo a guje. Ya juya ya sake tafiya ya sake dawowa da wani irin gudu ya ce wa mazaje kai wa Gimbiya Maryam gaisuwar ba da kyautar da ta yi. Ai kuwa shaiɗanin dokin da gudu ya zo ya ɗaga ƙafar shi sama yana haniniya da gaisuwa a gabana. Ihu Huda ta yi ta ce tashi ki miƙa mishi ki buɗe bakin ki kurɓa ki nuna kin amshi gaisuwarsu. Buɗe lemon na yi sai da na je kusa da shi na karɓa. Har jan bakina ya kewaye bakin tin ɗin. Miƙa mishi na yi, karɓa ya yi tare da murza hannuna, da sauri na janye hannuna. Kafa kanshi ya yi ya shanye tare da zagaye ni da doki. Duk sai na ji kunya ta kama ni. Sauka na ga ya yi daga dokin ya zo gabana, dan na kasa ko motsi. Riƙo hannuna ya yi ya kai ni har inda nake zaune, ƙwalla ce ta sauko daga idanuna, ya sauka a hannun shi. No need, ya faɗa min da wani irin murya. Hankacif ya ɗauko a aljihun shi ya goge min ƙwallon ya sunkuyo da kanshi daidai fuskata ya ce, kar ki soma ɓata min kwalliya na don zan biya kuɗin shi har da ƙari. Yana faɗa haka ya juya ya haye dokin shi, ‘yar banza. Huda ɗaukar mu ta yi a hoto ta ɗaura a Instagram, Facebook da WhatsApp. Tagging ɗin hoton ta yi ta ce masoyan shekarar 2019, my daddy and aunty mom. Sannan ta yi musu rubutu a ƙasan hotunan. Aman sun tafi Maiduguri, su ma a can suka yi sallah. Yana cikin kallo wani abokinsu ya kira shi cike da zuƙuɗiɗi ya ce, kai yaushe Yunus Marafa ya fara love? Ko zama da ku ne, je ka page ɗin Huda Mai Nasara na Instagram. Ni ma yanzu Fatima ta nuna min, wato matar shi. Kashe kiran Aman ya yi ya kunna data. Page ɗin Huda ya fara leƙawa don ya ga Mai Nasara yana ‘yan rubuce-rubuce idan yarinyar ta posting. Kuma da ke tana da hankali ba ta ɓata wayonta ba ya sa abokan uban suke tofa albarkacin bakinsu. Riƙe baki Aman ya cike da mamaki daga hotunan da muka yi a gida har wanda ta ɗauka a gurin taron. Rahila ya taɓa ya nuna mata. Zaro ido ta yi cike da mamaki na yaushe Sajida ta waye haka. Kwafi ɗin hoton ta yi ta tura a wayarta, ita ma ta ɗaura a status tare da rubutu kamar haka. Tabbas a da kallon sokuwa muke mata, a yanzu kuwa sai dai mu kira ta da sarauniyar shekara. Idan aka samu gwaurayen wayewar addini da na zamani, to ba makawa akan iya sauya wasu al'amuran. Gare ki, our beloved sister, happy Sallah. Duk wani picture sai da ta yi ajiye masa rubutu kafin ta yi send. Take yayinmu suka shiga comment. Ya Kabir da ya dawo gida ɗaukar hoton ya yi ya miƙa wa Mama Amarya. Tana gani ta saki murmushi. Umma aka miƙawa. Gwale su ta yi ta ci gaba da hidimar gabanta, amma a ƙasan zuciyarta ita kaɗai ta san yadda take ji. Rahima da ta ga hoton ai sai da ta yi kuka don farin ciki. Ana cikin hawan aka fara ruwa. Ya sauko kamar da bakin ƙwarya, dole aka tashi. Sauka ya yi daga doki. Ya ba wa Saminu ya kai mishi filin polo da ke garin Zaria. Miƙewa muka yi sabida ruwa, mota ya kawo ya ɗauke mu gida ya je ya sauke Huda. Dan Mama Kilishi za ta shiga fada. Sannan ya juya da ni filin polo. Ina son magana amma tsoro ya hana ni cewa komai. Dama ƙwarin gwiwar Huda ce yake bani. Muna shiga ya rage kayan shi a motar sannan ya sa hannu ya zuge min alkyabbar jikina. Mai da kaina na yi jikin window, yana gamawa ya buɗe motar ya fito. Ƙofa na ya zo ya buɗe sannan ya miƙa min hannun shi, na miƙa mishi nawa, a hankali ya janyo ni waje. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan kun sha ruwa lafiya.